Mr. President, al'ummar ƙasa na ganin gazawarka a bisa samar da tsaro na wannan ƙasa. Shin haka ne ko ba haka ba? Maganar tsaro, muna iya bakin ƙoƙarinmu gurin mu ga mun samar da tsaro wa ƙasa. To, sai dai matsalolin da suke faruwa shine wa'inda ya kamata a ce sun ja jagorancin samar da tsaron, a cikinsu ne akwai 'yan ta'adda. To, muna ƙoƙarin dai mu ga mun zaƙo wa'innan fasa gurbin domin samar wa ƙasa tsaro, domin ci gaba da hada-hadar ƙasa. Dan rashin tsaro a wannan ƙasan ya janyo tattalin arzikin ƙasa ya yi ƙasa. Saboda duk ƙasar da ba tsaro, tattalin arzikin ta daman yana ƙasa. Hakan ne ya sa har muke zuwa muke ciwo bashi a wasu ƙasashen, kuma hakan ba daidai ba ne. To, amma anso bashi daga wasu ƙasashen shine zai kawo mana ci gaba a wannan ƙasar tamu? Maganar amsan bashi daga wata ƙasa zuwa wani ƙasa ba ci gaba ba ne, sai dai yana kawo karyewan tattalin arzikin ƙasa. To, mu cin bashin da muka yi ya zama dole ne saboda duba ga abin da ya faru shekarun baya da wuce na COVID-19, ya janyo tattalin arzikin ƙasanmu ya yi ƙasa. Sa'annan kuma 'yan ta'adda sun yi yawa a ƙasa. To, muna ƙoƙarin magance wannan matsala ta ta'addanci na wannan ƙasa. Hakan ne ya sa dole ba yanda muka iya sai mun anso wannan bashin. In mun lura, yanzu shekaru 2 ne kaɗai suka rage maka za ka bayar da wannan ƙasa zuwa wa hannun wani. To, hakan na nuni cewa ba kai za ka biya wannan bashin ba kenan, wani wanda zai zo ya hau shine wanda zai biya bashin kenan. Haka ne, to ai shi shugabanci ya gaji haka. Ba ka taɓa fara abu ka ce ka gama shi, dole sai dai ka fara wani shi kuma ya zo ya ƙarashe. Don haka kafin mu sauka dai za mu fara biyan bashin nan, in ya so wata gwamnatin idan ta hau sai ta ƙarashe biyan bashin. Mun ji daga wata majiya cewa kudancin Najeriya wannan shekaran su ne da riƙon ƙasa. Shin haka ne yake ko ko daman can yana kundin ƙasa? Maganar cewa mulki zai koma hannun 'yan kudancin Najeriya, wannan maganar ban san ta ba, kuma ba ta tsarin kundin ƙasa. Don haka kuma ba ma za mu fara kawo wannan maganar ba, saboda shi mulki na Allah ne. Ɗan kudu ya fito, ɗan arewa ya fito, duk wanda Allah ya ba shi, shi kenan. Idan kudu ne, muna mai fatan alheri, idan ma arewa ne, muna masa fatan alheri. Za mu so mu ji wani kira ne za ka yi wa 'yan ƙasa domin su bar faɗin cewa an gaza a gurin samar da tsaro a wannan ƙasa. Maganar tsaro, za mu yi ƙoƙari mu kawo ƙarshen matsalar tsaro, kuma muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tsaro. Muna iya bakin ƙoƙarinmu a kan samar da tsaro, saboda shi samar da tsaro ba abu ba ne na mutum ɗaya, abu ne na al'umma. Al'umma ma da kansu su ma za su taya mu gurin samar da tsaro, jami'an tsaro da mu ma karan kanmu da jami'an gwamnati duka. To, matsalar idan al'umma ba su ba mu haɗin kai ba wurin samar da tsaro, ba yanda za a yi abin ya zo mana da sauƙi. Sai sa su 'yan ta'addan nan suna cikin jama'a ne kuma suna cikin gwamnati. To, abin da yake ba da wahala kenan gurin aikin samar da tsaro. Don haka za mu ci gaba da ƙoƙartawa.
Za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyinmu waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Ku kasance tare da mu a kodayaushe a wannan channel ɗin.
Ku ci gaba da kasancewa da Arewa NGS TV domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Ku danna mana subscribe idan bidiyon nan ya burge ku, ku danna mana alamar like. Kar ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyonmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kasancewa da Arewa NGS TV.